Mamaki ba rijalul gaibi barham. Mara lafiya ne kuma za a yi intikali ne, amma ashe mara lafiya ne ya tafi a zahiri zai je warkar da masu cutar hakika. Shi cutar shi hissan ne, amma wannan masu cuta ma'ana sai ya je ya warkar da su, sai gashi sun karɓi kalmar shahada la ila wannan abun kawai. A ƙarshe sai aka yi wani abu, lokacin sallah ya sai shau ya ce a kawo masa ruwa zai yi alula ya sallah. Imam Hassan Cisse ya ce akar makalla, Allah bai daura maka wannan ba, la yukallifu Allah nafsan illa wusa, ba ka da lafiya. Ce Hassan, za ka yi mini shaida a wurin Allah ka ce Ibrahim ya bar sallah na rana ɗaya? Wai yana wannan ciwon na ajali sai ya ja masa abin da duk malaman mazhaba huɗu sun haɗa a kansa, sai ya ce zo Hassan ka ji, man lam yajid ma'an wala mutayammima fa arba'ati aqwalihi kina masaba yusalli wa yaqdi aksa ma qala malik wa ashabu salla wal qada wa asbab wa ashabu salla wal qada li ashaba. Imam Malik ya ce wanda bai samu ruwa ba, bai samu wasu ƙasar taimama ba, ina hakan zai faru a daji kura ko zaki ya tare ka kawo kan bishiya. Imam Malik kaga ba ƙasa ba ruwa. Imam Malik ya ce a yi sallah ɗayan halaye ya biya daga baya. Ɗayan malami ya ce a yi sallah ba biya. Ɗayan ya ce sai ya samu ɗaya dai ko ruwa ko ƙasa. To duk da in ba rikicin malaman fiqh ba, kila ma ya fi tsari da kashi a wando saboda tsoro. Shi kuma ɗayan ya ce ma sallah ya faɗa a kan shi na wurin gaba ɗaya. Sai shau ya ce ma Imam Hassan, ya ce Hassan, ni zan yi sallah, ni zan yi sallah. Saboda haka a dai taƙaice kawai in ka ɗauki rayuwar da Shehu abin zai baka mamaki. Sai ka gane ashe shekarun ahalin layi suna sairi ne billahi, ahalin layi fi ayyamin layi wa ahalin duniya fi ayyamin duniya. Suna da wani tafiya ne na kiftawan idanu ɗaya in aka kai ka wani duniya ya kai shekara 1000 a tafiyarsu. To haka suke tafiyarsu. Saboda haka wannan majalisi ba wuri ba ne wanda za mu ta tsawaita magana, abu ne wanda duk an saba ji. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. A wannan majalisi da muka zauna wuri ne dukkan bayan Allah sun zauna a wannan wurin, kuma duk abin da za su za muka faɗi mun faɗi ne, mu ma ba a yi da mu ba. Eh, wani abu ne muka ji kabiran an kabirin ko abin da Bahaushe yake cewa wai kurmi ya girmi kaka. Saboda haka abin da zai baka mamaki ma yanzu, Shehu Ibrahim kafin ya bar duniya yana da mabiya mutum miliyan 30. Shugaban China da shugaban Rasha lokacin wasu suka ce so su haɗa kai su wata tafiya tun da yana da jama'a. Sai ce a ni ba wannan nake nema ba. Fatukni ka an dusturi kursin wa hadidin wa tukni ka an jonin yurumu wa yurumu muhala wa ibriqiya la tartaji ghayra ahmadin ko rasulan hadanna'i lahu wal aqariba. Mu yan Afirka kawai manzan Allah muke nema. Wallahi abin in ba na Allah ba ne, duk yawanci matasa da muke zaune nan mafi yawa kila ba halifa nan ba, duk ta iya yiwuwa da muke zaune nan ba wanda aka haifa lokacin Shehu Ibrahim. In ban manta ba, malam namu yana ce mana ran da aka ce Shehu ya rasu kamar ranar aka haifi Alhaji Usman. To kaga ashe dukkan duk wanda bai wuce shekara 50 ba ma labari yake. To in abin ba na Allah ba ne wallahi ba zai tafi ba. Wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru an kwanan nan muna tare da wani babban malami sharifi a Maroko, sai yake cewa duniyar musulunci ba ta taɓa shaida malami irin Shehu Ibrahim ba. Ya ce duniya tana da mutum musulmi ne biliyan 2 ko ba kaɗan, biliyan 7 ne mutanen duniya yanzu gaba ɗaya, biliyan 2 ba wani abu su ne musulmai. To ka san abin da zai baka mamaki, miliyan 500 tijjanawa ne, a tijjanawan kuma yawancinsu mabiya Shehu Ibrahim. Sai yana faɗin wani baiti don gode Allah ko ƙadar ilahul insa summa.
Ta'ati wa qad adama al-minna asaqara min kasrati al-atba.